Al-ibtihal. To a nan mu dage da yin addu'a akan a yi tsinanneniya tsakanin kai da su, domin a tabbatar tsakaninka da su wane ne akan gaskiya dangane da al'amarin Annabi Isa. Shin su ne akan gaskiya ko kai ne akan gaskiya? Idan su ne akan gaskiya, a yi tsinuwa akan cewa Allah ya tsine wa wanda shi ne akan ƙarya. A yi ta wannan addu'a, shi ne al'ibtihal. Ko kuma idan su ne akan ƙarya, to a yi tsinuwa akan cewa Allah ya tsine wa wanda yake kan ƙarya. Wannan shi ne abin da ake cewa almubahala. Kamar yadda suka ce, almubahala a musulunci hiyal mula'ana, shine tsinanneniya ko kuma addu'a'u bi nuzul la'anati alal kadhib, yin addu'a akan cewa tsinuwa ta sauka akan makaryaci, minal mutabahilaini, daga cikin masu tsinanneniya guda biyu, ma'ana almutala'inaini kenan, wanda su ne suke tsinanneniya din a tsakaninsu. Tunda suka ce idan aka ce albahalatu bi ma'ana alla'ana, wato tsinuwa kenan. Abin da yake jawo a yi wannan tsinanneniya din, kamar yadda malamai ke bayani, cewa akan yi wannan addu'a ta tsinuwa a tsakanin mutane guda biyu saboda izharul haqq wa irhaqul batil, ita gaskiya a fito da ita fili, ita kuma ƙarya a rusa ta. Wato wani abu ne wanda yake gashi gaskiya ne a fili, sai wasu su yi musun gaskiya kuma su tsaya kai da fata akan cewa wannan gaskiyar ba gaskiya ba ce, ƙaryarsu da suke tunƙaho da ita ita ce gaskiya. To wannan ne ke sa a zo a yi tsinanneniya, tunda duk hanyoyin da za a bi domin a gwada musu cewa ga gaskiya an bi ta, amma sun ƙi. To wannan ita ce hanya ta ƙarshe da za a biyo musu. To inda gaske kuke, abin da kuke kai shine gaskiya, a zo a yi tsinanneniya da mu da ku, wato a roƙi Allah tsinuwa akan maƙaryaci. Wannan ita ce hanyar ƙarshe da ake bi da mai taurin kai idan ya bijire ma gaskiya, bayan an bayyana masa duk hanyoyin da zai gane amma ya ƙi ganewa. To sai a zo a yi abin da ake cewa almubahala. An fahimci wannan? Wannan shine manufan da yake sa a yi almubahala, tsinanneniya ko addu'a ta tsinuwa, shine domin a tabbatar da gaskiya ta fito fili, sannan kuma a rusa ƙarya. Wa iqamatul hujja, wato ala man istakbara. Sannan aka yi tsinanneniya domin a tabbatar da hujja akan wanda ya yi girman kai alal haƙƙi, akan yabi gaskiya, ya taurare, ya ƙi yabi gaskiya. Wannan shine ma manufan kawo wannan aya, cewa ma'aiki ya kira nasara da suka taurare akan cewa Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, tare da duk dalilai da suka bayyana gare su akan ba haka bane, amma suka taurare. Sai Allah ya bashi umarni to ya kira su zuwa ga mubahala akan duk wanda shine makaryaci, Allah ya tsine masa, a kira wasu a zo a yi wannan. Wannan shine sababin saukar aya. Al-Imam al-Bukhari dangane da sababinta ya fitar da hadithi a cikin ingantaccen littafinsa, hadithin sahabin Annabi Muhammad sallam, Hudhaifatu ibn al-Yaman. Hudhaifa ya ce: ja al-Aqib wa Sayyid sahibu Najran. Al-Aqib da Sayyid ɗin can mun yi maganar su a lokacin sababin saukar inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Sun zo gurin ma'aikin Allah, tsira da an suka tabbata a gare shi, suna bayyana ra'ayinsu dangane da Annabi Isa, akan shi ma ma'aiki ya yi bayanin ra'ayinsa dangane da Annabi Isa. To a nan ma Al'aqib ɗin nan da Asayyid, shi wani Al'aqib ɗin asalin sunansa shine Abdul Masih, wato bawan Almasihu, bawan Isa kenan.
Suna daga cikin Kiristocin Najiran. Kamar yadda na faɗa mana, Rajnan, Najiran sunan guri ne wanda a nan su waɗannan Kiristocin suke zaune. A nan ba suka zo gurin ma'aiki, tsira da aminci ƙara tabbata a gare shi, yuridani, suna nufi daga ma'aiki, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, an yi la'anahu, akan su yi tsinanneniya da shi. Su suka nemi akan ya zo a yi wannan addu'a ta tsinuwa a tsakani, suka zo domin a yi wannan. To amma kafin a kai zuwa ga aiwatar da abin da suka nema, sai ɗaya daga cikinsu ya ce wa ɗayan, la tafa'al. An ce shi wato Al'aƙib ɗin shi ne ya zugo a sayi cewa bawan Allah nan, saboda mu ƙure shi, a zo a yi tsinanne ya tsakaninmu da shi. Sai ya zugo ɗayan suka taho. To amma gabanin a yi wannan addu'a ta tsinuwa ɗin, sai shi Sayyid yake cewa Al'aƙib, la tafa'al, kar ka sake wannan al'amarin ya bayyana. Ya ce domin idan ka bari wannan al'amarin ya bayyana, za mu samu matsala. Ya ce fawallazi la ilaha ghairuhu, kaji suna nufi Annabi Isa, suna rantsuwa irin rantsuwa ta Allah. Fa wallahi la in kana nabiyan fala annahu la naflahu nahnu wala aqabana min ba'dina. Suka ce wallahi idan har ya tabbata cewa shi annabi ne, muka zo muka yi tsinanneniya da shi, to wallahi ba za mu rabauta ba, ba ma mu ba, har waɗanda za su biyo bayan mu ma ba za su rabauta ba, har ‘'ya'yanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu ba za su rabauta ba. Ma'ana rayuwa a nan duniya ba za ta musu daɗi ba saboda wannan tsinuwa za ta hausu. Da haka kar a sake ai wannan tsinaneniyan. To sai ya ji wannan shawara, sai suka zo gurin ma'aiki bayan da sun ce a yi, har shi ma'aiki ya shirya. Sai suka zo suka ce da shi, inna nu'ti kama sa'altana, abin da ka nema daga wurinmu na ba da jizya za mu baka shi, mu ci gaba da zama akan addininmu na Kiristanci. Kuma suka ce wa ba'ath ma'ana rajulan aminan, ka turo wani mutum amintacce ma tare da mu, domin idan lokacin ba da jizya ya yi mu bashi ya kawo maka. Wato yanzu an fasa tsinanne ne kenan, amma a ba su a bisa addinin su, su riƙa ba da haraji kamar yadda suka nema. To shine sai ma'aiki ya ce la'aba a kanna ma'akum rajulan aminan, zan aika mutum amintacce tare da kuka, haƙƙa aminan, wanda kuma ya kai makura wajen amincinsa, wato amintacce ne ƙwarai. Zan aika wannan mutumin tare da ku domin ya riƙa karɓo haraji a wurinku. To har a lokacin sahabbai kowa ya yi kwaɗayin ina ma shine wanda za a aika, saboda ma'aiki ya ce wanda za a aika ɗin amintacce ne na ƙarshe, za a aika tare da su domin ya karɓo wannan jizya ɗin. Su ba wai karɓo jizyan ba ne suke kwaɗayi, a'a, wannan matsayin da ma'aiki ya ce mai karɓo jizyar yana da shi, matsayin amintaccen mutum. Kowa yake ta kwaɗayin ina ma shi za a tura, suke ta kwaɗayin ina ma wani, kowa yake cewa shi ina ma shi za a tura. Sai baki sallam a cikin sahabbai sai ya ce, qum ya Aba Ubaida ibn al-Jarrah, ya kai Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, tashi ka tafi tare da waɗannan Kiristoci. Har ma yake cewa lokacin da Abu Ubaida ya tashi zai tafi tare da waɗannan Kiristoci, ya ce da su, haza aminu hadhihi al'umma, wannan shine amintaccen wannan al'umma gaba ɗaya. Da haka Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya samu wannan matsayi daga bakin ma'aiki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, cewa shine amintaccen wannan al'umma, shi Abu Ubaida. Don haka daga cikin abin da ake faɗa masa in an ambace shi, ana ce da shi aminu hadhihi al'umma. Wato wannan wani matsayi ne babba ya samu daga ma'aiki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Da haka ba a yi wannan tsinene ne a wannan lokacin ba, wanda da an yi wannan Addu'a ta tsinuwa sun yadda an yi, to da gaba ɗaya Kiristoci sun ƙare a duniya daga wannan lokacin. Da ba na farko dai duk za su mutu, su waɗanda suka yi saura, balantana kuma a samu wani daga gare su, duk kashe su za a yi. Shi ne abin da zai biyo sakamakon tsinuwar. Ba wai za a bar su su rinka rayuwa ba ma a lalace, a'a, gaba ɗaya Allah zai sauka musu bala'i su mutu. Kuma wannan suka tsoratarwa, da haka ba su yadda an yi wannan tsinuwar a tsakaninsu da ma'aiki ba. Al'imam Ibn Kathir a cikin littafinsa ya ce wa kana nuzulu hadhihi mubahala, dalilin da ya sa aka saukar da wannan aya ta mubahala, ayar addu'a tsinuwa tsakanin annabi da Kiristoci, ko tsinanneniya tsakaninsu, dalilin da ya sa aka kawo wannan aya da ayoyin ma da suka gabata a cikin wannan surar na bayanin Annabi Isa, duk sun sauka ne akan wafadu Najaran, wato jama'ar Kiristocin Najaran, lokacin da suka zo Madina, faja'alu yuhajjuna fi Isa, in ji Ibn Kathir. Da suka zo Madina sai suka fara jayayya da musu akan lamarin Annabi Isa, wato suke ta ƙoƙarin kamar ma su yi abin da ake cewa muƙabala da musulmai. To ku idan Isa bawan Allah ne, ku zo mu tattauna. Suke jayayya, mu mun ce Allah ne, to ku da kuka ce bawan Allah ne, ku kawo dalilinku, mu ma mu kawo dalilinmu akan Allah ne. Shine jayayyar da suke yi a Madina ba, a cikin sahabban Annabi. Wai suna ƙoƙarin ma su gamsar da mutane cewa su su ne akan daidai, akan cewa Isa Allah ne. Su gamsar da mutane ma suke so su a garin Madina. Suna ta musu, suna jayayya, suna ƙoƙarin kafa dalili da kafa hujja. Wa yaz'amuna fihi ma yaz'amuna min an-nubuwati wal uluhiyya. Suna faɗar abin da suke faɗa, shine az-za'amu, ma'ana alƙawlu. Suna ta faɗin abin da suke faɗa dangane da Isa, cewa Allah ne Isa, Allah ne Isa, Allah ne. Shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyin da suke cikin wannan sura, Suratu Ali Imran, har zuwa wannan ayar: fa in hajjaka fihi, idan har sun zo, wani ya zo ya yi jayayya da kai dangane da Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan duk ilimin da ya zo maka akan cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, to ka kirawo su, faƙul ta'alau nad'u abana ana wa abana akum, ka ce musu ku kirawo ‘'ya'yanku, mu ma mu kirawo ‘'ya'yanmu, ku kirawo matanku, mu ma mu kirawo namu matan, ku zo da kanku, mu ma mu zo da kanmu, sannan mu yi tsinuwa ta la'ana akan maƙaryaci. Shine fa naj'al la'natallahi alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwan Allah akan maƙaryaci. Sai wannan aya ta sauka da sauran ayoyin da suka biyo baya. Ibn Kathir ya ce wa kanu 60 rakiban, sun baro Najran waɗannan Kiristocin akan abin hawa su 60, wato mutane 60 ne daga cikinsu suka zo Madina. Daga cikinsu akwai wasu mutum uku, yu'awwilu amrahum, dukkanin al'amarin waɗanda suka taho ɗin su 60 yana tare da mutane uku ɗin nan, su ne suke gudanar da komai. Su waɗannan mutanen uku kamar su ne dai shugabanni, su ne Al'aqib ɗin nan wanda shi ne ake ce da shi Abdulmasih, wanda kuma a lokacin shi ne shugabansu, shi ne amir, shi ne jagoran tafiyar. Akwai kuma a Sayyid ɗin nan wanda shi kuma ana kiransa da suna Al'abahar, shi ko matsayinsa shi ne sahibu rahal, wato shi ne shugaban tafiya. Akwai shugaban gaba ɗaya, akwai kuma shugaban tafiya, wanda duk abin da matafiya za su nema sai sun je gurin shugaban tafiya. In zai iya kawo maslaha ya kawo, in ba zai iya kawo ba kuma ya koma gurin shugaba na gaba ɗaya. To shi shine wato sahibin rahal, shine shugaban tafiyan gaba ɗaya, ana kiransa da suna Al'abaha, amma kuma lakabinsa shine As-Sayyid, haka suke ce da shi. Sannan akwai Wani wanda ake ce da shi Abu Harith ibn Alqama, shi kuma habaruhu, shi malaminsu ne mai fatawa a ciki, shi babban malaminsu ne, wato babban malamin Kiristocin ne, irin babban fada ɗin nan ne. To shi ma akwai shi a cikin tafiyar. Waɗannan mutane guda uku su ne jagororin tafiyar zuwa Madina. Abin da yake a cikin kissarsu, ma'aiki tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, lamma atahu al-khabar min Allah, da lokacin da labari ya zo masa daga wajen Allah, wal fasla wal qada bainahu wa bainahu, Allah ya sauka masa da aya ya ce kawai ga abin da zai raba tsakaninku da mutanen nan, tunda duk abin da ake yi na dalili dan a gamsar da su cewa Annabi Isa ba Allah ba ne an yi, to yanzu ga abin da zai kawo rabuwarku na ƙarshe. Yanzu babu wani bayayyaniyar dalili ko bayayyaniyar hujja, tunda duk an yi kuma ta tabbata cewa sun gane gaskiya, binta ne bisi ba. To yanzu abin da za a yi na ƙarshe shine a zo a yi tsinanne ne kawai. Wannan Allah ne ya bayyana a yi haka. Allah ya sauka masa da aya cewa ga yanda za a yi, shine alqada'u al-akhir, wato gamawa ta ƙarshe a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su waɗannan Kiristoci na Najran. To da aka zo ainihin za a yi wannan, Allah ya bashi umarni da abin da ya bashi umarni akan yadda abin zai kasance min mula'ana din, da'ahum ilal mubahala, sai ma'aiki ya tura musu goron gayyata akan cewa su zo a yi mubahala, tunda sun ki amintuwa, sun ki yadda, to su zo a yi mubahala, a zo a yi addu'a ta tsinuwa, a tsinewa wanda yake akan ƙarya. Shi da kansa ya nemi su zo a yi wannan. Sai suka ce da shi, ya Abal Qasim, da'ana nanzur fi amrina, ce a ɗan saurara mana dai mu shawara, bayan mun gama yanke shawara mun zo. Shi ne Ibn Kathir ya ce falamma khalau bil Aqib qalu ya Abdul Masih, lokacin da suka keɓanta da wannan shugaba nasu, wato Al'aqib, suka ce ya kai bawan Almasihu, suka ce da shi ma za tara, to yanzu kai mai shawararka, a je a yi wannan tsineneniyar da Muhammadu ko kuma mu fasa? Me shawararka kai me kake gani? Saboda shine shugabansu. Ku duba a nan akwai abun lura, mutanen nan ba ma akan addinin Musulunci suke ba, amma ba sa yanke wani al'amari sai sun koma zuwa ga tuntuɓar shugabansu, sai shugabansu ya ce ga yadda za a yi kafin su yi. Za su iya cewa to a zo a yi, amma kuma ba su yanke hukunci a tsakaninsu ba. Sai suka zo suka same suka ce me shawararsa, a iya gabatar da wannan mubahala ko ba za a yi ba? To shi kuma da yake yana da tunani sai ya ce wallahi ya ma'asharar nasara laqad araftum, ku dai taron Kiristoci ku kun riga kun sani, idan har annabin nan kun san cewa anna Muhammadan lanabiyyin mursal, Muhammadu fa kun riga kun tabbatar da cewa annabi ne aikakke. Kaga sun gane tun da farko, kawai kin yadda suka yi. Kun san da cewa annabi ne wanda Allah ya aiko. Wal qad ja'akum bil fasl min khabari sahibikum, dangane da al'amarin Annabi Isa ya zo muku da magana a rarrabe, babu wani gumudi, babu wani abin da ya shige duhu akan al'amarin Isa, duk dalilai sun bayyana cewa shine akan gaskiya, kuma kun san haka. Shi shugabansu yake gaya musu wannan. To tun da haka ne kwa, walaqad alimtum annahu ma la'ana qaumun nabiyyan qattu fama baqa kabiruhum wala nabata sagiruhum. Kun sani har a cikin littafin ku akwai cewa duk wasu mutanen da suka yi tsinanneniya da wani annabi, a ƙarshe dai babu wani babba daga cikinsu da zai yi saura, kuma ƙananunsu sun daina haihuwa kenan, ba za a sami wasu mutane daga tsatsansu ba, gaba ɗaya za a ƙarar da su, ainihin a kashe su gaba ɗaya. Kun san wannan, kuma wannan mutumin kun tabbatar da cewa annabi ne. Da haka idan kuka yadda aka yi wannan mubahalar da shi, To shikenan, kun gama yawo a duniya, ƙwanku da karkwata ku gaba ɗaya sun ƙare. Haka ya gaya musu, ya ba su shawara mai kyau. Ya ce li istisali minkum in fa'altum, wato la istisalun minkum in fa'altum, wallahi idan kuka yi tsatsanku ya ƙare, shikenan an girbe tsatsanku gaba ɗaya tun daga tushe, kun gama yawo. Ya shawarce su. To daga baya sai suka zo gurin Annabi, faqalu ya Abul Qasim, qad ra'ayna alla nula'inuka, mun yanke shawara akan cewa ba za mu yi tsinanneniya da kai ba. Mun aminta, mun yi shawara akan cewa dangane da tsinanneniya da kai mun haƙura, ba za mu yi addu'a tsinuwa gare ka ba. Mun ƙyale ka, amma da zimmar mu ma za ka bar mu akan addinin mu. Wa narji'u bidinina, mu koma zuwa ga addininmu na Kiristanci, alabashi daga baya sai mu rinka baka haraji. Fa aqarra alaihimul kharaj yu'addunahu ilayhi. Sai ma'aiki ya ce to shikenan, kun kawo tunda kun yi hankali. Sai ya ce da su su je su ci gaba da gabatar da addinin su, amma akan cewa za su riƙa ba da haraji, za su riƙa ba da jizya duk lokacin da aka tsara musu cewa za su ba da. Ibn Marduwaihi a cikin sahihinsa ya kawo ruwaya cewa ma'aiki a lokacin har ya shirya ya taho da 'ya'yan da matan da ya ce a taho da su. Fa akhadha bi yadi Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn, ya kamo hannun Sayyidina Ali da Sayyada Fatima diyarsa da Alhassan da Alhussein jikokinsa, ya zo da su akan su ma su kamo matansu da 'ya'yansu su zo da kansu domin a yi wannan tsininniniyar. Amma suka tsorata, suka fasa, suka ga cewa abin ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. A ƙarshe dai tsinuwan Allah a kansu za ta faɗa, sai ya zamana gaba ɗaya sun ƙare a duniya. To shine malamai ke cewa wallahi da a ce sun yadda an yi wannan mubahala, da yanzu babu wani mai suna Kirista a duniya, ba mai bin addinin cewa Annabi Isa Allah ne ko Annabi Isa Allah ne, da sun kare tun a wannan lokacin, sai dai wasu ba su ba. To da haka bisa shawarar wannan shugaba nasu sai suka tsorata suka daina. Da haka abin da bai faru kenan ba, ba a yi wannan mubahala ɗin ba. Shi ma'aiki saboda ainihin tabbacin da yake da shi daga wajen Allah, dama Allah ya ce alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarina. Gaskiya ake faɗa maka daga wajen Ubangijinka. Duk abin da ka ji an faɗa maka ɗin nan dangane da Annabi Isa na wannan tarihin, cewa ga mahaifiyarsa, ga yanda aka yi aka halicce shi, duk wannan daga wajen Allah ake gaya maka gaskiya. Da aka kar ka zama daga cikin masu kokwanto. To rashin kokwanton Annabi Muhammad sallam da samun tabbacinsa daga wajen Allah ya yarda cewa a fito a yi wannan tsinanneniyan idan da gaske ne su ne akan gaskiya. Wanda suka kasa fitowa, suka kasa amintuwa akan a zo a yi wannan. To a yau ya halatta wani musulmi shi ma ya kira irin wannan mubahala ɗin kamar yadda ma'aiki ya kira ta akan Kiristoci da ma wasu maɓarnata waɗanda ma suke tutiya da musulunci, ma'ana suke ikirarin su musulmai ne, ko bai halatta ba? Malamai sun yi maganganu da dama. Ma'ana hukuncin tsinanneniya tsakanin mai gaskiya da makaryaci ya tsaya akan manzon Allah ne kaɗai, ko kuma kowa ma ya iya kira a zo a yi? Shine maganganun da malamai suka yi. Ga dai aya ta zo akan cewa manzon Allah ya kira Kiristoci zuwa ga a zo a yi addu'ar tsinuwa akan wanda ya kasance makaryaci akan wani abu. Al'amarin ku shine al'amarin Annabi Isa, matsayin Annabi Isa Allah ne ko kuma bawan Allah ne? Aya ta zo akan cewa manzon Allah ya kira Kiristoci a zo a yi wannan da su, a yi tsinanneniya, a tsine wa makaryaci. To yanzu ma in wasu suka bayyana gaskiya, wasu suka taurare, Suka ce wannan gaskiyar ba gaskiya ba ce, suka yi musu. Bayan kuma duk abu na dalili ya bayyana ga waɗancan ɗin, amma suka ƙi yadda. Ya halatta su waɗannan masu gaskiya su ce a zo a yi tsinanneniya ko bai halatta ba? Ma'ana abin ya tsaya akan annabi ko kuma kowa ma ya iya yi? Shine malamai suka faɗi ra'ayoyinsu. Daga cikin waɗanda suka yi magana akan wannan gabar akwai Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin littafinsa Fathul Bari, a ƙarƙashin wancan hadithin na Bukhari, hadithin da ya magana akan cewa a ma'aiki ya nemi a zo a yi tsinanneniya da Kiristoci. Yana ƙarin bayani akan hadithin, ya ce a cikin ayan nan ta faman hajjaka fihi, ko duk wanda ya ba jayayya dangane da lamarin Annabi Isa, a cikin wannan aya fiha mashru'iyyati mubahalati al-mukhalif idza asarra ba'da zuhurul hujja. Wato wannan aya tana gwada shari'a ce ya halatta duk wani wanda ya saba ma gaskiya kuma ya taurare a bisa saba ma gaskiya din, bayan hujja ta bayyana gare shi, a kira shi zuwa ga tsinanneniya. Ba wai ta tsaya akan annabi kadai ba, sannan ba wai sai tsakanin musulmi da kirista za a yi ba, ba wai sai musulmin da ya bayyana wa kirista cewa Isa ba Allah ba ne, bawan Allah ne, shi kuma kiristan ya tsaya akan cewa Isa Allah ne, musulmin ya bayyana wa kiristan dalilai, kiristan ya fahimta ya gane amma ya taurare, to ba sai wannan musulmin kaɗai zai kira mubahala ba. A'a, ana kiran mubahala hatta tsakanin musulmi da musulmi. Wani musulmi ya ce abu kaza halak ne, shi kuma wani musulmin ya ce haram ne. Shi wannan wanda ya ce halak ɗin ne ya bayyana dalilai a fili wanda suke gwada abu kaza ɗin nan halal ne. Shi kuma wannan wanda ya ce ba halal ba ne ya taurare bayan ya gane dalilin. To ya halatta shi wannan wanda ya ce halal ne ya kira shi zuwa ga tsinanneniya. Ma'ana hatta tsakanin musulmi da musulmi a shara'ance ta musulunci a iya yi. An fahimci wannan? Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo irin wannan tsinanneniyar tsakanin miji da mata, wanda hukuncin a fikihu ake kiransa da suna al-li'ani. Al-li'an, miji ne yake zargin matarsa da tana zina, ita kuma ta ce ita kuma bata yi ba, shi kuma ya ce ta yi. To idan aka zo wajen alkali a nan, li'ani za a yi. Li'ani shi ne wato a yi tsinuwa, ya yi tsinuwa, ya kira ma kansa tsinuwa daga wajen Allah akan cewa wannan matar tashi ta yi zina. In ba haka ba kuma Allah ya tsine masa albarka. Sannan ita ma ta kira tsinuwar Allah a kanta akan cewa ba ta yi zinan nan ba, da kuma fushin Allah. Ma'ana in wato cewa ita in ta yi zina tsinuwar Allah ya tabbata a kanta, sannan da fushin Allah a kanta, to shikenan sai a raba auren. Wannan ita ma tsinanne ne ya ce, kuma tsakanin musulmi da musulmi ne, miji da mata. To amma ita wannan tsinanniyar, ita hukuncinta daban da tsinanniyar tsakanin mai ƙoƙarin bayyana gaskiya da kuma mai ƙoƙarin bayyana ƙarya. Shine abin da Ibn Hajar yake magana akan cewa ya shara, wato a shari'a ce cewa ba wai sai tsakanin musulmi da kirista za a yi addu'ar tsinuwa ba akan maƙaryaci. A'a, tsakanin musulmi da musulmi ma, musulmin da ke ƙoƙarin bayyana gaskiya da mai ƙoƙarin ɓoye ta ya bayyana ƙarya sa iya yi. Kamar misali ne na ce abu kaza sunna ne, shi kuma wani sai zo ya ce a'a, wannan abun ba sunna ba ne, bid'a ne.
Na yi ta ƙoƙarin gamsar da shi da dalilai akan cewa wannan abin shine hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma ya taurare akan cewa ba hanyar Annabi ba ce, hanyar ɓata ce. Na ba shi hujjoji, ya ƙi yadda da hujjojin, bayan hujjojin sun fito a fili kamar rana, amma ya taurare ya ƙi. To ya halatta a shari'a in ce to a zo a yi tsinuwa tsakaninmu, akan tsinuwar Allah ta tabbata a kaina wannan hanyar in ba ita ce sunna ba, kai kuma tsinuwan Allah ta tabbata a kanka idan wannan hanyar ɓata ce, sai a yi haka. Wannan ya halatta. An fahimci wannan? Bayan an yi muƙabala, malamai a da bayan muƙabala ake yin wannan. Muƙabala shine tattaunawa tare da bayar da hujjoji akan wata mas'ala. Wani ya ce dangane da mas'alar abu kaza mai kyau ne, wani kuma ya ce mara kyau ne. Sai a yi taɓarin dalilai. Shi wannan ya riƙa kawo dalili akan cewa abu kaza ɗin nan ba shi da kyau, shi kuma wannan ya ta kawo dalili akan cewa mai kyau ne. Duk wanda hujjarsa ta fito fili akan cewa shine mai dalili a fili, an tabbatar da wannan, amma duk da haka ɗayan sai ya ƙi, ya taurare, ya ƙi amintuwa. To a ƙarshe abin da za a yi shine a yi tsinuwa. Shine abin da ake yi a ƙarshe. An bai wannan? To a tsinuwa ne za a kuma in ta kai zuwa ga tsinuwan za a gano mai gaskiya, don wanda ya tabbatar akan ƙarya yake to ba zai yadda ai wannan tsinanniyar ba, zai tsorata. Dan idan aka zo za a yi mubahala, mutane fa ake tarawa, kamar yadda a nan ma'aiki ya ce nada'u abana ana wa abana aku, za mu kira 'ya'yanmu su zo gurin, kuma ku kirawo 'ya'yanku. Wa nisa'ana wa nisa'akum, za mu kirawo matanmu su zo, kuma ku kirawo matanku. Wa anfusana wa anfusakum, mu za mu zo da kanmu, kuma ku zo da kanku. Kaga kenan za a tara mutane a gurin ko? Kuma mutane na kusa da masu mubahala, dama mubahala ta bangarori guda biyu ne, ko dai a ce nan ɓangaren jama'ar duk suna cikin mubahala, nan ba ɓangaren jama'a suna cikin mubahala, sai ya kasance tsakanin jama'a da jama'a ne za a yi. Ta iya yiwa kuma tsakanin mutum ɗaya da mutum ɗaya ne, nan ɓangaren mutum ɗaya ne, nan ɓangaren mutum ɗaya ne, su ne za su yi tsinanneniyar. To kowanne dai za a tara mutane a wurin ana kabbara. Kuma aka ce ana so idan za a yi a je wuri mai alfarma ko wani ɗakin Allah babba, babban masallacin juma'a, sai a zo wannan gurin, ko wani guri dai da mutane ke girmamawa, ko wata kotu ko wata fada, a nan za a yi, sannan kuma a tara mutane. To wanda baya kan gaskiya, bayan an tattauna da shi ya taurare, in aka zo mubahala ɗin nan ya ga irin gurin da ake da irin abin da za a yi da mutanen da suka halatta, sai kaga ya tsorata daga ƙarshe, ya ce ya fasa. Kiristoci ɗin nan ma'aiki har ya fito da danginsa, daga ƙarshe suka yi me? Suka fasa. Al'aqib ya ce da su, wallahi idan kuka yadda aka yi wannan abin, kun gama yawo a duniya. In dai ta tabbata annabi ne kuma kuka yi tsinanneniya da shi, to kun wulaƙanta gaba ɗaya, mutuwa za ku yi, ko guda ɗaya daga cikin tsatsan ku ba za a samu ba. Da haka a ƙarshe sai suka sallama, suka ce to amma duk da haka a bar su akan kiristancinsu su riƙa ba da haraji, wanda da hakan babu su yadda da shi ba, suna ganin su ne akan gaskiya. To in har mutum ya ce a banna akan abina in riƙa ba da abu kaza, ai ya sauko daga taurarewar da ya yi. To haka suka ce amma tura mutum ya riƙa karɓo haraji a wurinsu duk shekara ko duk lokacin da aka tsara. Ma'aiki ya tura Abu Ubaida ibn Jarrah, amintaccen wannan al'ummar. So haka ake yi in an tattauna wasu sun taurare bayan sun gane gaskiya, to tsinanne ne ake da ƙarshe.
Akwai wanda ya nemi mubahala da Abdul Jabbar a Kano, ya ƙi ya yadda su yi, ya ƙi ya yadda. Bayan duk an bayyana masa kafin a zo a yi wannan tsitsiyan nashi, akwai wanda suna musaya da shi ba gaba da gaba ba, ta irin wannan social media, shi ya faɗa, shi ma ya faɗa, ta shafuka na social media. In ya ji nashi, shi ma ya mai da raddi. Da ya ƙarshe dai wannan bawan Allah, wannan malami ta fito a fili akan cewa dalilansa kan abubuwan da shi wancan malami yake da'awa, dalilan wannan sun fito a fili. Tunda shi abin da yake da'awa, akwai wasu daga cikin sahabbai waɗanda ba sahabbai ba ne ba, ƙarshe ma dai ya tsine musu albarka cewa ba sahabbai ba ne ba, wasu ma sun yi ridda, har ta zo ya zo kan annabin ma kansa. So a nan aka yi ta ruwan dalilai tsakaninsa da malaman sunna kafin a zo a yi ta tsaye. A cikin malaman sunna akwai wanda da ƙarshe ya ce su zo su zauna a tsine ma juna, in shi abin da yake ka gaskiya ne, tsinuwan Allah ta tabbata a kansa. Amma ya kasa zuwa a yi wannan mubahala din. An bayyana wannan? To haka ake yi. A ƙarshe bayan kafa dalilai, shine abin da a nan Ibn Hajar ya faɗa, ya ce shari'a ce mubahala akan wanda ya saba ma gaskiya, ba wai sai annabi kaɗai ba ne zai yi da wani, musulmai ma sa iya yi, sauran musulmai kuma, ko da tsakanin musulmi ne da musulmi. Har ma ya ce wa qad da Abul Abbas ila dalika thumma al-Auza'i. Abdullahi dan Abbas ya taɓa kiran wani zuwa ga ai mubahala. Abdullahi dan Abbas ammin annabi ne, wato dan ammin annabi, dan ammin annabi ne, dan gidan Al-Abbas, shi kuma Al-Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas ya kira wani akan cewa su zo mu yi mubahala. Haka Imam Al-Auza'i, waqa'a dhalika li jama'atin min al-ulama. Ibn Hajar ya ce malamai da yawa sun kira makiya gaskiya akan mubahala, kuma an yi mubahala. Da haka ba wai ta tsaya akan annabi kadai ba ne, shine abin da yake so ya faɗa. Har ma yake cewa wa mimma urifa bitajriba, yana daga cikin abin da aka gano ta hanyar jarabawa, anna man bahala wa kana mubtilan la tamdi alaihi sanatan min yawmil mubahala. Duk wani mabarnaci da ya yadda aka yi tsinanneniya da shi, aka yi addu'a tsinuwa da shi, kuma alhalin yana makaryaci, la tamdi alaihi sana min yawmil mubahala, daga ranar da aka yi wannan mubahalan ba zai ƙara shekara guda ɗaya a duniya ba bai mutu ba. Shekara ba za ta zagayo ta same shi da rai ba, sai an same shi ya mutu. Duk mutumin da ya yi tsinanneniya bayan shi ya tabbatar akan bata yake, ya yadda aka yi wannan tsinuwar da shi, to ba zai shekara a duniya ba, zai mutu. Wannan ya ce an tabbatar a bisa yau da gobe ana yi ana ganin haka, ba wai hasashe ba ne, a'a, an ga haka tana tabbata. Shine at-tajriba, an yi an gani, an yi an gani. Duk wanda aka yi mubahala da su, aka yi tsinanneniya da su, kuma suna kan bata, ba sa shekara suke mutuwa. Kaga tana da hatsari. Shi yasa wanda ya tabbatar akan bata yake, ko an kira shi zuwa ga ayi wannan addu'ar ta tsinuwa, baya zuwa, baya aminta, baya yadda, saboda sun san mutuwa zai yi. Duk wanda ya zo aka yi da shi zai mutu ne. Wannan haka Ibn Hajar ya ce ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, haka ta tabbata. Kai a karan kansa ma ya ce wa qali zalika ma shakhsi, ni ma haka ta taɓa faruwa da ni tare da wani mutum, in ji Ibn Hajar. Shi ma ya yi addu'ar tsinuwa shi da wani akan shi ya ce abu kaza daidai ne, wani kuma ya ce ba daidai ba ne. Shi ya ce abu kaza shiriya ne, shi kuma wani ya ce abu kaza ɓata ne. Suka yi wannan tsinanne ne. Shi wannan mutumin ya ce kana ya ta'assabu li ba'd malahida, shi yana ta'assubanci ne akan wasu mulhidai. Idan aka ce mulhidai, su ne masu aƙidar ba Allah. To shi yana kare wannan aƙidar ta ba Allah, shine at-ta'assub, ta'assubanci, yan garanci kenan. Shi yana tare da yan aƙidar ba Allah, shine al-ilhad, kore samuwar Allah. Duk abin da ka gani ba yana nuna Allah yana nan ba ne ba, a'a, nature ce take kawo shi, kawai yanayi ne yake haifar da komai.
An fahimci wannan? E, yanayi ne yake samar da abubuwa, ba wani ne yake samar da su ba. To shi dan cikin wannan aƙidan ne. Shi kuma Ibn Hajar ya ce a akwai Allah da yake samar da su. Yadda kuma aka yi tsinanneniya da shi, shi wannan mutuma shi yana da aƙidar ba Allah, shi kuma Ibn Hajar yana da aƙidar akwai Allah. Amma duk da haka ya taurare, tare da duk dalilan da ya kafa masa suka fito a fili kamar rana, amma ya taurare, ya ce shi kawai a tatan ba Allah. Kuma a ƙarshe ma ya yadda a yi addu'ar tsinuwa a kan maƙaryaci, kuma aka yi tsakaninsa da Ibn Hajar al-Asqalani. Falam yakun ba'daha min ghairi shahraini, ya ce daga bayan wannan mubahalar da aka yi bai ci gaba da tabbatuwa a duniya ba tsawon wata 2 ya mutu. Ba a yi wata 2 ba ya mutu. Shi ko shekarar ma ba a yi ba, saboda ya yadda a yi wannan tsinuwar. Don haka ana yin ta tsakanin kowa da kowa ma, kawai dai wannan yana kare gaskiya, wancan kuma yana kare bata, kuma wancan wanda yake kare bata ɗin dalilai sun bayyana gare shi, amma ya ƙi yadda. To sai a zo a yi wannan tsinuwar da shi, sai a kira shi zuwa ga tsinuwar. In kuma ya ƙi ya zo, wato ya ƙi ya zo ma nasara ne ai. In aka ce zo a yi mubahala, to sai ya ƙi ya zo, to an ci nasara a kansa. Don ko magoya bayansa in suka ga bai zo an yi ba, masu hankali daga ciki za su yi me? Za su bar tafiya, su ce in yana da gaskiya ya je a yi tsinuwar man da shi. An bayyana wannan? In ko ya zo aka yi da shi, to shi ma ya san bayan mutuwa zai yi. Don wannan ake kira cewa a zo a yi. Al'imam Ibn Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya faɗa cewa illa sunnata fil mujadalati ahlul batil, yana daga cikin tsarin jayayya da ma'abota bata, wato ƙoƙarin kafa wa ma'abota bata hujja domin a dawo da su kan gaskiya, yana daga cikin tsarin idza qamat alaihimul hujjatullahi, idan hujjar Allah ta tsaye a kansu, walam yarji'u, ba su dawo zuwa ga kan wannan dalilin ba, bal asarru alal inadi, sai ma suka ci gaba da dogewa akan taurin kansu, suka tabbata, an yi du'uwa ilal mubahala, to a kira su zuwa ga aisi nan ne. Ibn al-Qayyim ma haka ya ce, ƙarshen abin da za a yi da su, a kirawo su zuwa ga tsine ma juna idan gaskiya suke ka. Wa qad amara Allahu bi dhalika rasulahu, Allah ya umarci manzansa yayi wannan da Kiristoci, kamar yadda muka gani cikin wannan ayar. Ya umarci manzan Allah ya kira Kiristoci a zo a yi tsinanneniya in su ne da gaskiya. Duk wanda ƙarya yake, Allah ya kashe shi. Amma suka ƙi. Don haka Ibn Qayyim shi ma yana tafi akan cewa ba annabi kadai aka ba shi damar yin wannan ba. Shi yasa ya ce walam yaqul, wato Allah subhanahu ta'ala bai ce inna zalika laysa li ummatika min ba'dika ba. Allah bai ce amma mubahala ba ta kan al'ummarka daga bayanka ba. A'a, sai aka bar abun a sake cewa al'ummarka ma daga bayanka sa iya mubahala wajen tabbatar da gaskiya da kuma rusa ƙarya, babu laifi dan an yi. Shi ne ce wa da'a ilaiha ibn ammihi Abdullahi bin Abbas. Da aka daga bayan annabi, Abdullahi dan Abbas, dan gidan ammin annabi, shi ma yayi mubahala alaman ankara alaihi ba'd masail furu. Shi wani ne ma ya masa musu akan wasu furu. Ina ka ce furu? Wato su ne abin da suke sunnoni ma a cikin ibada, abin da ba wajibai ba. Shi akan abin da suka yi mubahala ma da wani, shi ya ce abubuwa kaza sunnoni ne a cikin ibada kaza, shi kuma ya ce a'a, ba sunnoni ba ne ba a cikin wannan ibadar, sai suka yi mubahala, Abdullahi dan Abbas. Sannan an samu mubahala a tsakanin Imam al-Auza'i da Sufyanu Thauri. Kaga waɗannan tabi'ai ne, amma sun yi mubahala. Wato da al-Auza'i Sufyan Thauri fi mas'alati rafa'il yadaini, mas'alar da suka yi mubahala bayan sun gama an tayo da hujjoji, shine akan rafa'ul yadaini inda du'a, rafa'ul yadaini inda du'a'i.
To inda du'a'i a ina? Wato inda du'a'i fi sala au ba'da sala, wato akwai addu'a da ake yi bayan sallah, akwai addu'a da ake yi a cikin sallah da ake cewa du'a'u ibada da kuma du'a'u mas'ala. Shi Imamu Thauri yana ganin cewa har bayan an yi sallama a sallah, to mutum bayan sallah ya iya daga hannu ya yi addu'a. Shi kuma ya ce a'a, ba a bashi daman ya daga hannu ya addu'a bayan sallah ta farilla ba, sai dai ya yi addu'o'insa a cikinta. Sai suka ba da dalilai ga juna. Shi ya ce ga dalilansa akan.